Assalamu alaikum. Satin nan wani ya mun magana, yake ce mun shi an ce yana da burji ne na burjin nari, ita kuma matarsa tana da burji ne na ma'i. So rayuwarsu dai ba yabo ba fallasa, a sannu a hankali ake, saboda yanayin rayuwa dai ba komai dai ba sa faɗa, ba sa rigima, ba sa tashin hankali. Ita sarɗan ce, shi kuma uzdu ce, uzdu ne narin gidan biyar. Ya samu malamai kala-kala, mafi aksarin malamai sun yi amfani da sunan shi, sunan mafiya, sun bambanta mashi burjansa, amma mutum kusan sama da biyar sun ga mai shi uzdu ne. Amma shi ba so yake wai in bincika mai burjinsa ba, so yake ya ga me ya tambaye ni a bisa masani a ni a yake gani na da yake gani na misali, dan ni ban amsa kai na wai masani ba, da yake gani a matsayin wai wanda ya san wannan karatu, wace shawara zan bashi akan wannan hali da yake ciki? Wasu sun ce wai in zai yi arziki ya rabu da matarsa, wai in yi arziki zai rabu da matarsa. Ya ce to abin da aka faɗa maka kenan, to shikenan, ba komai, na ji. In dai magana arziki ne ka rabu da matanka, ba wannan magana. Ai arziki ka riga da ka samu, tunda kana zaman lafiya da ita, ai shine ko babban arziki. Kuma ya san haihu. To a haka kusan 6 years suna tare. Sai ya ga mai cewa to ai batun arziki, ai ka samu arziki, ai arzikinka ko na kuɗi, misali in kuɗi kake magana, kuɗi ba ruwan shi da matarka. Ku duba bidiyon sun da ne a ɗan baya, ko sati bai yi ba, nake bayani babbance ko ba kun ba ku samu a YouTube ba, in ba ku samu a TikTok ba, ku samu a YouTube ko kuma ku samu a Facebook. Nake bayanin cewa ai shi arziki ba ruwansa da wacce ka aura. Nake fayyacewa a ilimin astrology ga yanda bambancin da ke tsakanin wai a ce kayi arziki, wai auren da kai yana da alaka da wai dukiyanka ko tarin dukiyanka. Wanda aka yana haƙiƙan cewa ko wanda wasu suke wannan suna haƙiƙan cewa wai sa'idan aure na isan aure. Wa ya gaya ma? Ina wani magana na sa'idan aure ko na isan aure? A astrology babu wani magana na isan aure ko sa'idan aure. Na ɗaya kenan. A karatun hisabi babu wannan magana. A karatun hisabi babu wani magana a ce wai burjin na isi ko kuma sa'idi. Haka kuma a addinance ma babu wani magana na isantaka ko sa'idantaka. Amma kalma ce da aka aro ta aka saka a karatun. Me hakan yake nufi shine kamar a ce mai kuzari da mai ɗan rauni, kamar a ce mai ƙarfi da mai rauni, shine hukuncin fa na isi da sa'idin fa. Duk aure da ake da su tun daga kan auren ɗaya har zuwa auren taran da ake hukunci a kai na sunan mutum da sunan mafiya ake magana aure, babu wanda bai da tasiri waje mai kyau, babu wanda bai da tasiri waje mara kyau. Sai dai akwai wanda ake ganin munantakan su ko kuma abin da mu muke kallo a yanzu saɓanin abin da su auren suke badawa ne. Bana baku wani misali. Dukan mu yanzu ba kowa ba ne ya damu da cewa ya aure wai kai ai faɗa ko kar ai faɗa ko ai magana. Kawai magana ake ko in aka yi aure samun kai fa haka. A wanda suka ɗauki wannan karatun ke kana magana in kai aure ne ka samu kuɗi fiye da abin da kake samu a yanzu. Shi yasa duk muka raja akan magana auren biyu, saboda an ce mana auren biyu yana da kyau, yana da kuɗi, in kai auren biyu zaka yi arziki. Tsakani da Allah, idan da yanzu zaka zauna ka yi jerin sunayen mutum 10 ko mutum 20 ko 30 ko 50 na danginku da wa'inda ka sani wa'inda suka yi aure, ka haɗa sunansu da na matansu duka ka haɗa, zaka samu wa'inda suna da auren biyun babu wannan kuɗin, zaka samu wanda suna da auren biyar ɗin babu wannan ɗaukakan da ake faɗa, zaka samu wanda suna da auren bakwai babu wannan farin cikin da ake siffanta auren bakwai da shi. Mu fahimci wannan karatun. So da haka idan ka tallaka tunaninka akan cewa wai wannan auren, namban auren shi zai baka rayuwar da kake buƙata na wai arziki ko bunshasha, zaka sha wahala ne, zaka sha fama. Akwai ma'ana malamai da yawa da suna da ni'isin aure sun shahara. Akwai masu kuɗi da zaka iya lissafa su, masu kuɗi zaka iya lissafa su suna da nisan aure. Akwai annabawa da suke da nisan aure. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai auren da yayi da daman su da nisai ne. Amma na san za a ce ai shi annabi ne, Allah ya rayuwarsa daban take, ba kamar mu mutane ba. To shi yasa ban cika kawo wannan misalin ba. Amma misali in wannan abun wani abu ne da za a ɗauke shi da muhimmanci, ai Allah ba zai ɗora annaba akan na isantakan aure ko kuma annaba zai na isantaka, saboda duk wani ilimi na rayuwa ya fi kowa sanin sa. Kun fahimta? So shi yasa ake ganin idan mutum ya fito yana wannan karatun ko yana wannan jawabin na abin da ya danganci aure kaza aure kaza, ake mai shi wani kallon shi mushriki mushriki ko wannan, ko ake mai kallon wanda bai yarda da wani imani ko kuma bai yarda da wani abu na hukuncin Allah ba. Kuɗinka, arzikinka ba ruwan shi da wa ka aura. Magana gaskiya kenan. Ai Allah ya tsaga mana baki kuma ya mana alƙawari duk bakin da ya tsaga zai ya ciyar da shi abinci. Kristoci na ruwansa da wani magana ana isi ko sa'idi, kuma kristoci nawa suke aure su yi arziki? In banda mu Hausawa, mu 'yan arewa da muke ɗaukar wannan a karatu wai ganin cewa na isi sa'idi, mutum nawa ne, mutum nawa ne Larabawa, Turawa, ƙasashen duniya da suka ci gaba da ba ruwansu wani na isi sa'idi? Kai malam, ka samu vision, ka samu focus, ka samu planning mai kyau, ka san money management.
So ka san yadda zaka yi tsara rayuwanka da yadda ka tafiyar da rayuwanka, ka san nawa kake samu, nawa zaka kashe. Shine kawai sa'idantakan aurenka misali. Ba wai magana wai shikenan na yi auren biyu shikenan zaka yi kuɗi. To kai auren biyu zaka yi kuɗi. Mutum nawa ka gani da suke da auren biyun ba su yi kuɗi ba? Kuma duk wanda ku ce yana wannan magana, ka fara tambayan shi, shi auren biyun yayi misali yayi kuɗi? Shi auren nawa ne da shi? Shi yayi kuɗin? Duk wannan kawai ana gurɓata karatu ne, ana ɗauko wani abu na son zuciya ko kuma wani abu da don wai wani malami ko ni zan iya zuwa rubuta son zuciya na akan littafi in wallafa littafin. Minti nawa ne, nawa ne suka rubuta littafi wanda in ka kalli littafi, ka karanta littafi, sai ka samu kurakurai? Nawa ne suke yin littafi wanda kuma zamanin yanzu ma littattafan nasu ma ba a ɗaukan shi wajen matsayin hukunci da shi? Akwai abin da baiwa ne Allah ya baka, ko a wani fage na ilimi Allah na iya zaɓen wani ya bashi baiwa. Ko a ajin ku zaka iya samu akwai wanda na da baiwan lissafi na mathematics. So hakan baya hana cewa ya gano kuskuren wani malamin shi in yayi lissafi ba daidai ba, amma saboda girmama wannan malamin zai iya ɗauke kai, amma kuma ba daidai malamin ya ba. To haka kowane karatu ana iya samun haka. Amma in ƙara gaya muku da ko idon basira, ku buɗe kunnen ku ku ji. In za ka auri yarinya, akwai certain things da ake dubawa, akwai zahiriya. Kai a karan zuciyanka akwai me kake so, shape ɗinta ne kake so misali, fatan ta ne, a misali duk wani abu da kake ganin bisa abin da ya shafi son zuciyanka da kake son yarinyar nan da shi, ana duba su. Za ka je ka duba tarbiyyar gidanta, gidansu, nutsuwanta, hankalinta, iliminta, nasabanta, duk za ka je ka kalli wannan abu. Zaka duba wanda suke kewaye da ita, ƙannenta, yayinta, ƴan uwanta, ƙawayenta da sauransu, duk zaka duba wannan. Misali yarinya ta ma ya ka samu nutsuwa da ita, ita ma ta samu nutsuwa da kai. To wannan shine kawai an samu sa'idi. Ba wani magana wai ka tsaya kana wani dan an ci auren biyu ne ka je ka yi auren biyu wannan ka ji kana ganin wai kuɗi za ka yi. Ka ji mutane suna wani haƙiƙan cewa wanda yana isan aure ba shi ba samun arziki. Wasu ma ji nake wai wanda yana isan aure addu'ar shi ba ta karɓuwa. Ai ka ce shi yake karɓar addu'ar fa. Inna lillahi. Kai, ai wannan ya shanye ruwan kai. Na yi dariya kuma ya kular da ni, sabida kuma jama'a sun yarda da hakan, sun kalla hakan har sun wannan. Akwai wanda ya targeting ina ke nuna min bidiyon wai wanda wai na isan aure mai addu'ar shi ba ta karɓuwa, kuma babu hujja a addinance, babu hujja a astrology, babu hujja a karatun astrology kan karakaf ilimin falaki, babu hujjan a ce wai wanda ya karɓi na isa aure yana. Sai dai in yan zamanin baya da suka ɗan rubuta littafi, ma'ana zamanin baya baya kaɗan misali, suka ɗan rubuta littafi, suka rubuta wannan son zuciya. Amma saboda view ɗinka kenan, perception ɗinka kenan, understanding ɗinka kenan, a nan ka taƙaita tunaninka, shi yasa kake wannan hukuncin. Amma babu wannan maganar, babu wannan maganar. Abin ya shigo layi na, kuma ya kamata a matsayin ku kuke follow ina, kuke kallon videos ina, ko ba na amana na yadda akan wannan fage ilimin, fito ga muku gaskiyar magana. Aure yana nasaba ne da wacce ka aura. Ita yaya tasirin arzikinka yake a tattare da ita? Na bayani a videos ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ko nan ka scrolling videos ina ba su wuce guda biyar shida ba, za ka iya samun wannan bayanin. Dan yana ga satin nan dai. Kar ka ɗauki, ka zo ka ɗauki yarinya, kana tare da yarinya, zo wai a ce maka ka sake ta, sai ka sake za ka kai arziki. Kai kana da hankali kuwa? Sai ka sake za ka yi arziki? Da can baka arziki ba kafin ka aure ta, sai yanzu ne kake magana, sai yanzu ne kake da ka yi arziki dan ka aure ta? Ko a zo ana ga maka kai da ka aure wannan yarinya, yarinya ga nutsuwa, ga tarbiyya, ga ilimin addini dai gwargwado, ka da yadda da ita, amma an ce maka wai kana aurenta zaka talauce, ba za ka yi arziki ba, kaza kaza. Na gaya muku abubuwan da ake dubawa. Misali in ta wannan karatun za a ɗauka wai a gano cewa macen nan ta dace ka aure ta, za ka samu duk abin da kake so, wani magana kwanciyar hankali, magana kuɗi, magana dukiya, magana arziki, abubuwa ne da sun fi guda 20. Is depend on masanin da zai iya maka wannan binciken. Binciken aure, idan asalin bincike na kwakwaf za a yi, sai an fi sati ana yin sa. In asalin bincike za a yi, an fi sati ana yin sa. Ba irin wannan kawai ka turo sunanka da na mahaifiyarka, sunanta da mahaifiyarta, a maka wannan binciken ba. In na kwakwaf ɗin kake buƙata, shi consultation ɗinsa ma daban ne. In na kwakwaf ɗin kake buƙata, abubuwan da za a buƙata ka turo na kai da ita ɗin suna da yawa. Na faɗa akwai hukunci da dama da ake ɗauka. Kar ka taƙaita tunaninka a guda ɗaya don wannan guda ɗaya ya nuna maka wai kada ka aure ta, shikenan ba za ka aure ta ba. In nema ne, dama neman ta kake, baka riga da an shiga da magana aure ba misali, sai aka zo da matsalan, sai ka zo misali bincike, za a iya gaya maka eh, bisa wannan hukuncin da akwai matsala. Kai kuma ya rage gare ka kuka canja ko kuma ka ci gaba da nema. Amma kuma in auren za a yi, sai in ce maka akwai option. Ai ba abin da bai da option, ba abin da bai da advantage da disadvantage, ba abin da bai da zaɓi na biyu. Ai sai a duba meye mafita. Misali ba matsalar da ba ta da mafita, ba cutan da bai da magani. Ku dai sa wannan a kunnen ku. Na gode, assalamu alaikum.